Providing
Suke cin wannan kuɗaɗen.
Ke fuskance yanzu.
Sure they punish you now. You just show shi.
cewa a cikin
Ni ina fata wannan budget da shugaban ƙasa ya sanya mu hannu ya zamo an ba da ƙarfi akan harkar tsaro saboda a samu ci gaba a wannan ƙasa tamu ta Najeriya.
Ni abin da na duba na gani akan wurin karatu, gaskiya budget din yayi ƙarami. Gaskiya da in ka duba za ka gani cewa wurin tsaro da wurin karatu, wurin ilimi, ba da ilimi, za ka duba cewa tsaro ya ninka ilimi su da yawa. Kuma abin da ake yawan karanci a Najeriya yanzu, ni dai a gani na, ilimi ne.
Kuɗin da aka sa a ɓangaren tsaro, so gaskiyar magana na rena. Ya kamata a ce abin da gwamnati ta sa a ɓangaren tsaro ya fi haka. So kuma a ɗauki mataki kwakwara na jan su kansu jami'an tsaron, a ja hankalinsu, a ɗauki mataki kwakwara na hukunta duk wanda ya laifi, kana su kuma su ɗaura igiya a ƙugunsu na jajircewa don ganin sun tabbatar da an ba ma al'umma tsaro kuma Najeriya ta zauna lafiya.
Kasafi da aka yi na budget na ɓangarorin da aka fitar da kuɗi don a raya ƙasa da wannan kuɗi da wannan dama da gwamnati take da su. Akwai inda a budget ɗin gaskiya gwamnati ta yi wani abu nata na karan kanta. Kuɗaɗen da aka ce an sa a wurare, an yi kasafin wasu yankuna sun danna wasu yankuna.
To gaskiya dukansu suna da mahimmanci, amma ta ɓangare na zan so a ba ilimi mahimmanci sosai, dan ilimi shine ginshikin al'umma.
Sako daga Hudu Baba Lafai. Da dukkan alamu Shugaba Bola Ahmed Tinubu a shirye yake domin ya kawo ma ƙasar nan ingantaccen ilimi da kuma tsaro, duba da yadda aka cire ma ma'aikatar su kasafi mai tsoka daga cikin kasafin kuɗi na Najeriya a bana. Saude Balaraba Hafiz na cewa, ba abin da za mu ce sai Allah ya sa ma'aikatun nan su yi amfani da kason da aka cire musu yadda ya kamata, su kawo mana ci gaba da canji yadda ya kamata. Fati Bello Madaki kuwa cewa take, a kullum cewa ake Najeriya ba kuɗi ba kuɗi, amma a kullum mamaki nake daga ina ake samo irin waɗannan zunzurutun kuɗin har tiriliyan 28 da 'yan kai. Wai? Kabiru Tajuddin Jalingo ya ce, 'yan majalisar dattawan Arewa sun nuna fushinsu kan yadda aka tauye yankin Arewa a kasafin kuɗi na shekara ta 2024 a ƙarƙashin gwamnatin Tinubu. Ci gaba da turo mana saƙonninku ta comment section. Kada ku manta, ku yi subscribing, ku yi liking, sannan kuma ku yi sharing videos ɗinmu.